Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Haidar, kashi na 11 na marubuciya Maman Nurul Huda, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Yana zaune a ofis ya yi tagumi ya shiru, kawai sai ga Abbas ya shigo ya ce ya yi baki. Oke, ya ce gashi nan zuwa. Wani ne ya shigo ya zauna ya fara mai bayani da hankali ba zai ɗauka ba, wai ya zo ne daga kamfanin Faruk, ya zo tuna mai bashin da ke tsakaninsu. Ya ce ya bashi kuma na kasuwanci, bai taɓa haɗa shi da su ba, to me ya kawo shi bashi? Yana cikin wannan tunanin ya bashi wata fefa ya duba, sai ya ga da sa hannun shi. Ya ce ikon Allah, har kuma 10 miliyan? Ya ce i, wata 3 kenan, in baka biya ba sai mu je kotu. Cikin ƙarfin hali ya ciro waya ya kira Hafiz domin bai fahimce su ba. Sai dai abun mamaki, Hafiz yana ɗauka ya ji Hafiz ya shige da wata muguwar dariya. Ya ce na san zaka kira ni dama domin yanzu wasan ya fara. Ya kake ji yanzu? Domin ni na turo turawan nan. Da abin da ya faru ni na tsara. Haidar ne cike da razani ya ce me? Kwarai kuwa, ka biya kuɗin ko kuwa yanzu kaga sun turo maka police. Rike kai Haidar ya ce mene maka, me na tsare maka a rayuwa da kake min haka? Hafiz ne ya ce kai ko ka tsare min abu domin ka buɗe kamfani a nan Najeriya. Kamfani na bai ci gaba, kai kuma kana samun contract, kuma kana abin da kake so. Yanke waya Haidar ya ce zan ba ku kuɗin, zan ba ku kuɗin. Haka kuwa aka yi, duka kuɗin kamfanin ya tattare ya ba su. Duk da haka bai isa ba, sai da ya shiga cikin akawun ɗin garejin. Cikin kwana 5 kacal Haidar ya zama abin tausayi, ko aiki baya zuwa, gashi bashin mutane da suka bashi aiki bai gama ba, tunani duk ya dame shi. Tun ran da ya maru matu bai sake sata a ida ba. Zaune yake kamar kullum yana tunani, sai ga Sofi ta sauko cikin shirinta na zuwa aiki. Tsayawa ta a gaban shi ta sa hannunta a ƙugu tana karkada jikinta. Ka bani 100,000 zan je salon. Kallonta ya ce Sofi, bani da kuɗi, ina cikin matsala. Ina ta so miki bayani baki bani dama ba. Tsaki je ta ce a gaskiya a satin nan ka fara isa ta wallahi. Ko me nace ka bani sai ka ce babu, gaskiya na fara gajiya. Sofi, bani da kuɗi, gashi babu wasu abubuwan a ƙasa wanda kuɗi zai riƙa mana. Ga kayan abincin mu a gida ma sun ƙare. Ina tunanin yanda zan gyara wannan lamarin. Labarin komai ya bata, ga mamakin shi sai ya ji ta ce Allah zai fidda ka. Ki taimake ni ki siyi kayan abinci zan biya ki. Tsaki ta ce taimakon da zan iya maka shine in gyara kaina da kuɗina na jikina. Zai yi magana kenan ta katse ta ce ka ga Haidar na yi latti, nan ta tafi ta bashi. Mata da ke tsaye a sama tana jin wasu kalaman bata gane ba. Bata ji bayanin da yawa Sofi, samun kanta ta da tausaya mishi. Saukowa ce ta wuce shi ya bi ta da kallo kicin ta je ta dafa abinci. Abincin kari ne, indomi ce. Plate biyu ta sa ta fito, ganin shi ta yayi tagumi. Sai ta miƙa mai abincin. Ɗago kan shi ya kalle ta, sai ta ga hawaye a idon shi ya saurin gogewa. Zama ce ta ce ka ci abincin. Rahmatullahi na koshi, ka ci yaya Haidar dan girman Allah. An sa ya ce na gode, ci ya fara yi domin dama yunwa yake ji. Bayan ya gama ci ne ta kwashe kwanukan ta kai kicin ta dawo ta zauna a kusa da shi. Yaya, na ji abin da ya same ka, kuma kar ka damu, Allah zai saka maka, amma yanzu mafita zaka nema, ba wai ka tsaya kana kuka ba. Kuka ba wani mafita zai kawo maka ba, kuma kukan babba babu kyau. Shiru yana kallon ta, bai taba tunanin tana da hankali haka ba. Ta ce to me zai hana mu sanar da daɗi? Kama hannunta ya ce a'a matu, wallahi tunda nake ban taba ba su ko naira 5 ba, kuma sai yanzu da na shiga matsala sai in tada musu hankali. Ta ce kuma gaskiya shi yasa komai kuɗin iyayenka ko naira 5 ne ya kamata ka ba su, saboda na neman albarka ne. Shiru yana kallon ta, ta ce yayi tunda baka da kuɗi zan baka MTN ɗina ka riƙe sai kai ta kashe kuɗin ciki, na baka halak malak. Ya ce me MMT kuma? Ta ce jiranin je na ɗauko maka sai ka gani. Zuwa ce ta ɗauko ta da ta miƙa mai, ya ga ai ATM take nufi. Bai san lokacin da dariya ta subuce mashi ba, ya ce Amatu, ATM fa ake cewa ba MMT ba. Har da rai ce ta ce to shine za ka yi min kuma dariya? Nan ta turo baki kallon ta ya ce matuwa ina kika samu kuma yaushe kika buɗe akawun? Yaya tun a ƙauye ne ogana ya buɗe min yana tura min kuɗin aiki na. Wani aiki? Ka dai karɓa kawai. Ya ce a gaskiya ba zan amsa ba Amatu, ban san aikin da kike yi ba. Yaya wallahi ba sabon Allah ba ne.
Na sani, amma ki riƙe, ban taɓa yi miki kyauta ba, aikin ga da kunya. Na amshi kuɗin ki ko? Kuka ta fashe da shi ta ce, ni dai sai ka amsa wallahi. A'a Matu, ba za mu yi haka ba, kin ji? To ka amsa, na san ba su da yawa amma zai ishe mu mu siyi kayan abinci. Karɓa yana murmushi ya ce mata, ashe ina miki kallon 'yan ƙauye har da ma ATM ne da ke. Haɗe rai ta ce, ni fa ba na son haka. A ranar Matu ta sake sun yi hira domin tana son ganin murmushin shi har ma ya manta da matsalolin shi. Tashi ce ta ce, yaya zan je yi wanka yanzu zan fito. Murmushi ya ce, mu je sai in taya ki. Rugawa ce da gudu yana binta a baya, tana shiga ɗaki ta wani banko ƙofar. Komawa yana dariya yana hargitsa su makan shi yana sakin murmushi kamar wanda bai da matsala. Bata fito ba sai da rana ta fito har za ta shiga kicin ta ji shigowar shi. Juyawa ce ta kalle shi alamun daga masallaci yake. Amarya ta kin fito? Wallahi Allah ya kiyaye, aini ba ni da wani miji. Kada ka ƙara aure, wa san wanda aka fara aure shine uwar gida, ta magana cikin yarinta. Murmushi ya ce, ya haƙuri ya jiya. Kicin ta shiga tana faɗa. Sai ji ta kawai ya rubuta ta baya. Ai na ba da haƙuri ko? To shikenan naji. Me zaki yi? Abinci zan dafa mana. Ina jin yunwa ne. Oke, bari yanzu za mu fita. Je ki sa hijabi. Amma fa ki san irin shigar da zaki yi. Kuma kin san fin ɗin kuwa? Me kuma haka? Akwai abin da ake sawa kafin a cire kuɗin a MMT ɗin. Ta ce ga wayata ka kira Garba, shi yake amfani da shi. Kan kuwa aka yi, Garba ya kirawo nan ya faɗa mishi fin ɗin. Banki ya fara zuwa ya duba balance, kuɗin da ya gani ne ya sa shi kallon Matu da ke tsaye tana jiran shi. 5,000 ya cire suka je wurin wani shagon abinci ya musu ta ƙauye. Suna fitowa Hafiz da ke wani layi ya hango su, wani haushi ne ya kama shi. Ya ce ya me kwan gan shi a hargitse yana cikin wani hali, amma ya zan gan shi ya ka zan yi maganin ka ne. Bayan kwana biyu shakuwa ce sosai ta shiga tsakanin Matu da Haidar, kuma kwanan shi kusan 4 biya da ido da Sofi ba. Ta daina kula shi, da daddare take dawowa, kuma tana dawowa za ta shiga daki ta kulle kanta. Shi ma bai damu da ita ba. A yau Isa ya kira Matu ya ce an kawo wani gyara kuma ta fi ƙarfin shi. Kuma ya fi ƙarfin shi ta zo. Da ta so ta ki zuwa amma sai ta tuna tana son taimakon ya Haidar kuma a garejin shi ne kawai. Sai ta shirya ta fita a sace. Haidar na zaune a falo yana ta jiranta ya ga sakowarta har ya ji shiru. Ɗakin ta ya je ya leƙa ba ta nan, ya ce yau ma fitar ta yake nan. To bari in je gareji in rage lokaci tunda ko na je ofis babu abin da zan yi. Fita ya bai zarce ko ina ba sai gareji. Matu bata san ya shigo ba, tana ƙarƙashin mota tana gyara. Shi ko ofis ɗin shi yayi tare da ya zauna. Bayan ta gama ta fito tana neman Isa amma baya nan. Kawai sai ta yanke shawarar zuwa canja kaya. Ofis ɗin ta shiga ba ta yi zato ba ta gan shi zaune. Ba ta yi zaton haka ba sai ta firgita. Kallon ta yake ya kura mata ido kawai sai ta canja murya ta ce oga ashe ka zo. Murmushi ya tashi ya fara tunkaro ta tana matsawa baya har ta manne da bango. Murmushi ya yana saita fuskar shi daidai ita. Sai da ya kai ta har jikin bangon sannan ya murmushi ya ce Mati wallahi ban san abin da ya sa ba, ina mugun son ka. Magana yake yana kallon ƙwayar idonta. Cikin rudewa ta ce oga ni fa namiji ne. Ya ce yes, ai ina ganin ka na fara son ka sai na tuna da wata yar kanwata Mato har mage take da shi mai suna Mati. Dan tura shi ta ce oga sauri nake zan je gida. Dariya ya ce na ji kayi muryar mace, a gaskiya Mati kana da abin mamaki. Ga muryar mata ga kuma wannan abin na mata. Ya kare magana yana kai hannunsa a kirjinta. Ai bige mai hannu ce ta ce wai kai me yasa a duniya na kwance lafiya kana neman tada ta? Ni fa bana son iskancin nan. Ta kare magana da ratsa shi amma sai ya riƙe hannunta da baya. Ya ƙara so ya rungume ta ta baya. Hannuwan shi ya sakalo a wuyanta ya ce I love you. Wani iri ta ji yasa ta kasa kwakwaran motsi. Murmushi ya juyo da ita. Za ta yi magana ya cire hular kanta. Rufe fuska ce ta ce don girman Allah ya kai haƙuri, ni ba na son makaranta ne, na fi son wannan aikin. Murmushi ya ce Amatu me yasa ba kya jin magana ne? Yanzu ma wannan taban na hannunki shi ya tona miki asiri. Ya nuna mata wani bakin tabo da ke hannunta. Ya ce Matu dama kin iya gyara? Yaya aiki na kenan tun ina yarinya. Rungume ta ya ce ina son ki Matu, sosai nake son ki kuma ina alfahari da ke. Kuka ta fashe da shi ta ce na shiga uku ya kai haƙuri. Wallahi ba na son makaranta.
Murmushi ya ce, "Matu, ban ce zan miki komai ba, cewa ne ina son ki kuma ina alfahari da ke." Ta ce, "To haka ne, to na gode." Janta ya je zauna, sannan ya zaunar da ita a kan kafar shi, tana ƙoƙarin tashi ya hana ta. Daidai nan Isa ya shigo, da mamaki ya kalle su, sai dai kafin ya magana Haidar ya ce, "Isa, dole in hukunta ka na ɗaukar matata aiki da kai ba tare da izini na ba." Isa ne ya ce, "Matarka kuma?" Ya ce, "Imana." Isa ya ce, "Ikon Allah, ashe gyaran a jininku yake." Haidar ne murmushi, shi da kawai ya tsinci kanshi cike da farin ciki. Cewa ta yi, cewa yi ta tashi su tafi gida, dama rashin ta ne yasa ya zo gareji. Tashi te, ko kayan bata cire ba suka tafi, hannunsu cikin na juna suka fito. Ya zaga ya buɗe mata sannan ya da shiga, ita ko mamakin shi take. Da abin da suke yi, Hafiz na kallon su a motar shi. Cewa ye, "Kafin yarinyar nan ta fada haɗin kai su fara soyayya, bari na yi saurin sace ta, amma dole ne in fara ɓoye Haidar saboda abin ya tafar min daidai." Dariya yake ce da ita, tana da irin ɓoyewar da yake nufi. A mota ko Haidar tuƙi yake yana kallon Mato. "Mata, ashe kin fi ni ilimi, ni nake miki kallon jahila. No wanda ranar kika ce mota ta ba za ta yi tafiyar minti 40 ba, za ta tsaya, kuma haka aka yi. Abun mamaki, yar karamaki da ke, amma kin iya gyara, kin san kan inji da komai, da lokacin da zai iya yin aiki da lokacin da zai tsaya." Murmushi ta ce, "Yaya Haidar, na san kana yi min kallon ban san komai ba, amma na san Allah ya min baiwa. Yaya, wallahi tun ina yarinya na gane inji da inda yake kuma da gyaran inji, domin ba bani wahala." Ya ce, "Ai na yarda tunda kika iya gyaran motata." Shi bai ma yi tunanin project ɗin shi ba, amma kullum addu'a shi Allah ya bashi basira, domin yanzu bashi da wani hope da ya wuce wannan project ɗin. In ba haka ba zai shiga matsala, shi yasa ya kira sai ya roki alfarma a ƙara mai wata ɗaya. Shiru motar ta ɗanyi na 'yan mintuna kafin ta ce, "Yaya, wannan halin da kake ciki menene mafita? Ni dai ina tausayin ka." Murmushi ya ce, "Tausayi ko so? Tausayi ai ni ba zan taɓa son ka ba, tausayi ne na irin 'yan uwantaka." Murmushi ya ce, "Zan koya miki sona ne." Gida suka je tare ɗin da suka tarar da Sofi zaune a gadin tana waya. Ko kallon su bata yi ba, shi ko Haidar mamakin ta yake. Wato saboda kuɗin sa take son sa kenan. Suna shiga mata ta haura ta wanka ta canja kaya. Tana zaune gaban madubi ya turo ƙofa ya ce, "Uwar gida ran gida, yanzu me za a dafa mu ci?" Ta ce, "Taliya zan dafa." Murmushi ya ce, "A gaskiya yau shinkafa da miya za mu ci, tun da ranan nan ne miki rowa. Yau sai in baki, ki tashi ki saka hijabi mu tafi kasuwa mu sayo har da naman kaza." Murmushi ce ta ce shikenan. Ta tashi ta je gaban wardrobe ta sanyo kayanta. Fitowa suka yi, sai zuba kamshi suke. "Matu, ki so ni dan Allah kin ji?" ya faɗa bayan ya riko hannunta. Janye jikinta kawai ta yi juyo da ita. Zaro ido ta yi, jikinta na rawa wanda ganin irin rungumar da ya mata. "Me haka? Dan Allah ni ka sake ni, ni wallahi ba na son wannan tsiyar da kake mun. Kai ta rige mutum ko kunya ba ka ji." Kinta yana murmushi ya ce, "Yanzu baki ji daɗin hakan ba?" Ita dai wucewa ta yi. Fita suka yi, wani shago suka tsaya, nan suka siyi abin da za su siya, sannan suka bar wurin suka tafi inda za su samu cikin. Haidar ne kalle ta ya ce, "Diya, ki jira na mota, yanzu zan fito, wurin akwai cunkoso." Ta amsa mishi da to. Tafiya ya bar ta cikin mota. Matuko sai kallon wurin take, tunda take bar taba zuwa wajen ba. Kamar an ce ta daga kai, sai kawai ta ga Sadiya a can gefen titi tare da wata mata. Da sauri Matu ta fita, da ƙyar ta tsallake titin ta shiga, tana shiga ta hango Sadiya za ta karasa. Sadiya ce ta mata alama da ido. Matu ce ta nemi wuri ta zauna, ba a kai ko minti 5 ba sai ga Sadiya ta taso tana tafiya, tana kaiwa daidai inda Matu ke zaune ta ajiye mata wata takarda ta wuce. Ɗauka Matu ta yi ta bar wurin. Sadiya ko tana komawa ta zauna daidai nan sai ga Anti Bola ta zo da lemo, tana wa Sadiya wani kallo ta ce, "Me ya tada ki?" Sadiya ce ta ce, "Fitsari na ji." Zama Bola ce ta ce, "In Alhajin ya zo ki ba shi haɗin kai." Sadiya ta ce, "To." Matu na komawa ta tara Haidar ya tada hankali yana neman ta, abun mamaki jikin shi har rawa yake. Tana karasa ta bayan shi ta ce, "Yaya Haidar?" A firgice ya juyo, wani irin muguwar runguma ya mata ya ce, "Ina kika je Matu? Kar ki ƙara bari na ki tafi ki bar ni, kin ji?" Abun mamaki ji ta Haidar di ya gigice, cikin mamaki ta ce, "Yaya, lafiya kuwa?" Ƙara riƙe ta ya ce, "Kar ki ƙara Matu." Ta ce, "To mu tafi."
Mota suka shiga, ta ce, "Ka kwantar da hankalinka yaya, ba zan taɓa barinka ba. Kin yi alkawari?" "Na yi alkawari." Ba shi takarda hannu ce, ta ce, "Yaya, karanta min." Amsa ya ce, "To ai address ne." Sai kuma ta ce, "Please ki zo ranar 15 ga wata." Ta ce, "Me hakan yake nufi?" Ya ce, "Address ne kuma wai don Allah ki zo kamun 15 da wata. Amma waye baki?" Ta ce, "Sadiya, ka tuna wannan yarinyar da ka hana taimakonta?" Haɗe rai ya ce, "Amadu, ki fita harkar ta, babu ruwanki don Allah." Za ta yi magana ya daka mata tsawa, hakan ya sa ta yi shiru, sai dai ta dunkule takardar ta ɓoye ta cike da dabara ba tare da ya gani ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.